Alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum Salam.
Yallaɓai sir, ina ma fatan alheri. Duk da ka ansa a lot of questions da nake so na tambaye ka batun PTF da kuma BRICS. Cikin research ɗinmu da muka dinga yi kuma muna sanarwa matasa, mun yi wa'yansu research da yake nuna mana kusan kana daga cikin jagoran da ka kawo mana wa'yansu ilimin fasaha da kuma kimiyya a Najeriya, irin su ayyuka da ka yi na kawo irin su biotechnology, space technology, raw material research da kuma kawo ma engineering a cikin Nigerian Army, which is a very very good points da muna ba wa mutanenmu, har da irin su drone technology ɗin nan.
Allahu Akbar. Kwarai kuwa.
Muna gani mu tambayan da za mu yi ma a matsayinmu na matasa kuma, wani irin ƙoƙari za ku yi a ganin ka ƙara inganta wa'annan ilimi na fasaha da kimiyya da science and technology a cikin wannan century ɗin da muke ciki ma matasanmu? In ka gani yanzu ko wannan abin da muke yi, wannan system failure ɗin da ake ta samu na network da abubuwan nan, bai kamata a ce muna samu ba inda akwai kyakkyawan ne da aka sa don su kula da irin wayannan abubuwan from initial, ba za a dinga samun network failure ma irin wayannan ƙananan ƙananan technology ɗin ba. Me kake gani zaka yi don ka inganta wayannan abubuwan kuma ka inganta kasuwanci da technology a wannan zamani? Mun gode sosai, sir.
Birad, na gode da wannan tambaya, Allah ya ma albarka. Kar ka ce shekara 20 ka kira ta ɗan, shekara 20 babba ce. Kafin mutum ya kai 20, ina ganin dogon lokaci ne, ina tuna yadda muke a shekara 20 a da. Na farko, maganar kimiyya da kuma ƙarfafa ta da tallafa ta da kuma nemo wa matasa dama. Wannan ba wai ‘yanci ba ne, a'a, ba wai ko a ce wani alfarma ba ne, a'a, tilas ne, ‘yanci ne, zamani ne ya canja, haka duniya take tafe yanzu, kuma wannan ya kasance dole. Duk wani wanda zai ce yana neman shugabanci ga mutane kuma baya tunani wajen ƙarfafa sanin kimiyya ko kuma abubuwa na kimiyya a ƙasarsa, wallahi, wallahi, au bai sani ba, au ko kuma munafiki ne, ko kuma agent ne na waɗansu wanda ba su san ƙasar ta girma. Akwai maganganun da na yi ta yi da yawa a baya, na san kuna kallo, in za ku gani cewa Najeriya, musamman a ƙasar Afirka, ita ce aka yi targeting akan cewa ba za ta girma ba kuma ba za a barta ta girma ba. Maganan irin abubuwa na sanin ilimin kimiyya, abubuwan da ka faɗa yanzu, ko wannan abu tsaye-tsayen nan da muka samu, abun kunya ne dubunnai. Akwai wani shugaban ƙasa da na yi challenging ɗinsa da gasken gaske akan cewa Najeriya ya kamata tana da satellite. To satellite ɗin nan ta ɓata. Wannan irin munafurci ne ya kawo a ce ta ɓata? Wa ya ɓatar da ita? Satellite za ta iya ɓata ga mai hankali da sanin coordinate da control?
Na.
Ya satellite take? Menene ƙaryan ɓata? A tarihin duniya akwai satellite da ta taɓa ɓata? Me yasa ta Najeriya ce za a ce ta ɓata? Ya sunan wa'annan mutanen da suke cewa su manya ne cewa ta ɓata, har wani abu ya ba su daman su yaudari 'yan Najeriya ta ɓata? Ita satellite ɗin nan tana ina a yanzu? Wa take wa aiki? Kuɗin da take samowa aljihun ake tafiya? To irin wannan ne ina so ga matasa suna bincike da yawa, suna neman sani. Ko baka sani ba, ka yi tambayar, a hankali za a nemo yadda za a yi a sani. To irin gurɓatattun mutanen nan ne da suke tafe tare da Turawa waɗanda ba sa son mu kuma ba sa so mu taɓa girma, sun fi so a ce da mu da 'ya'yanmu kullum muna zaune a dunkule a hanya ta wacce cewa babu sani babu rahama, ko kullum ga arziki ga munan cikin wahala, haka suke so su gamu. Saboda haka maganan bunƙasa ilimi na kimiyya a Najeriya, ni kowanne irin abu za a yi, a yi za a yi. Ko za a ce duk wani dattijo zai riƙa tafiya ba takalmi ko ba riga.
Don bunƙasa haka, saboda yara matasa su samu ilimin su taso. In sun samu ilimin sun taso nan kwa sa mana mu riguna da takalmi mu yi. Amma ba mu san darajar haka ba. Yanzu zan maka 'yar tambaya karama. A yau yanda ake tafi daga ko kuma duk daga lokacin da wannan siyasar ta zo, ya sunan wannan matashin ko yara matasa na kudu ko na arewan da su ministry ta sanin kimiyya da ta ɗauke su take tallafa musu? Wanne irin basira da ilimi yaranmu suke da shi? Wanne scholarship ake ba su wajen su bunƙasa? Yara da yawa suna ƙirƙiro abubuwa da hannunsu. Waye ka taɓa ji an kira shi an taimake shi? Ina ma ɓangaren wannan ministry na cewa yara za su iya zuwa daga abin da suka sani su fara ƙirƙire-ƙirƙire a tallafa musu? Ina kuɗin? Ina yaran? Ina masu kula da hakan? Amma kowace shekara ana budget. Idan shekara ta ƙare, kuɗi ya tafi an sa aljihu. Matasa kuma suna nan suna ta tagumi bayan ga abin da za su iya yi da yawa. Bayan ɗan Najeriya, a typical mutum ɗan Najeriya, Allah ya masa ilimi, akwai wata baiwa tare da duk ɗan Najeriya. Mu daina raina kanmu. Duk Turawa sun sani idan ɗan Najeriya ya samu dama, shi Bature ya san cewa akwai wani abu da Allah ya ɓoye a jikin ɗan Najeriya. Akwai abu ɓoye na rahama, na ilimi, na fasaha da jajircewa da sani. Sun san haka, shi yasa ba sa so su ba mu dama. Yau daga an saka minista misali yanzu, tun da kimiyya muke faɗa, sai ka gani Turawa da ka gansu da jakankuna, kaga suna zuwa, kaga sun kirkiro wani program wanda ba shi da amfani, ba shi da komai, a ba da ministrin da daraktoci mai permanent secretary, a ba su ɗan naira goma goma, a ba su wannan program. Maimakon abu na gaskiya da zai tallafa, sai kaga wannan kwabo kwabon da aka ba su za su kawo wani program da yake shirman banza ne, shi ake bi. To mu irinmu abubuwa muke na dalla dalla. In Bature suka baka, za a cire ka, za a fallashe ka, doka ta yi aikin ta, hukunci sai aiki a kanka, saboda kar wani yayi. Matasa, in an ba ministry kaza kuɗi kaza, to kuɗi kaza naku ne akan research kaza. Ko ma research da matashi yayi, misali ice ni ina so in san wani abu a game da sauro, ai neman ilimi ne. Ko nawa za a kashe, a kashe. Gara a kashe kuɗi akan neman ilimi akan barwa barayi suna kwashe dukkan dukiyoyinmu a kullum, kuma ana ce musu ranka daɗe. Mu mulki mun fi so a yi shi da gaskiya da tsoron Allah, kuma komun zafinsa, kuma kowa yake fushi da mu, mu ya je yayi. Ba ruwanmu da cewa a'a sai 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan talaka ko kowace dama ta tashi. A'a, 'ya'yan masu kuɗi za a yi a ba, babu ruwanmu da wannan. Mu a wurinmu wannan cin amana ne, ba a yi ba, ba za a yi ba. Kalli wutar lantarki yanzu misali. Wutar lantarki, kalli Benin, kalli Togo, kalli duk ƙasashen da suka kewaye ka da su. In kana jirgin sama in dare zai ka to nan ina ne? A ce ai Afirka kake, makotan Najeriya ne. Amma daga ka shigo Najeriya za ka ga wani guri da wuta, kuma guri mafi yawa shine ba wuta, duhu duɗin za ka gani. Abun kunya a wannan zamanin. To na sha faɗa a talabijin cewa daga 1972 aka tsara yadda za a yi a hana Najeriya wutar lantarki saboda kar masana'antun ta su tashi. An fi so Najeriya ta dunkufa ta riƙa rarrafe. Tun sannan wannan abin da suke kawowa aka yi. In kun duba, akwai maganganun da na yi da dama, akwai magana da na yi da mutanen Labour na yadda za a yi a ce dukkan wata industry, wani ma'aikatu, sai saboda rashin wuta sai mun gwammace muna shigo da komai Najeriya, amma mu ba za mu iya yin komai muna kaiwa waje ba. Kuma duk.